نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da
Wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 17 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 29 kenan ko 30? 30 ga watan goma shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun kai ƙarshen suratul Ma'ida, yau kuma za mu tashi farkon suratul An'am. Kafin mu fara akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne akan wasan kacici kacici da waɗansu kafofin watsa labarai suke aiwatarwa, su riƙa gabatar da tambayoyi kuma dukkan wanda ya ansa daidai a ba su kyauta. Shin wannan shi kuma menene alaka ko rashin alaka tsakanin shi da caca? A fahimta ta wannan baya da alaka da caca, baya shiga cikin ma'anar caca. Tunda tambaya ce ake cewa menene kaza ka ba da ansa, in ka ba da ansa ka ci, in baka ba da ansa ba kuma baka samu ba, sannan kai baka yi asarar wani kuɗi ba. Inda a ce ana shigar da kuɗi ne to shine abin za a ce yana da alaka da caca, amma babu ko kobo da mutum ke bayarwa, da haka wannan ba caca ba ne ba. Sannan kuma mai tambaya na biyu yana tambaya dangane da cewa shi likita ne na dabbobi, to akan kawo karnuka ko aladu ya duba su, ya yi musu magani ko allura, ya halatta ko bai halatta ba? Alade dai bai halatta ba, domin shi alade ba a yin kowane irin dangin amfani da shi a shari'ance. Amma kare ko akwai nau'ika na amfani da ake yi da shi a shari'ance, wato shari'a ta amince. Akan yi amfani da shi dan gadin dabbobi ko dan gadin gidaje ko dan gadin gonaki. Kuma nassi ya zo ya ce babu laifi ga mutumin da ya riki kare dan ya yi masa gadin gona ko ya yi masa gadin wato ainihin dabbobinsa. Sai malamai suka ce banda gida din, a banda gona din, banda dabbobi, dukkan inda kare zai gadi babu laifi. To kaga mutumin da ya riki kare saboda gadi, saboda ya masa gadi, to kaga wannan ya riƙe shi ne ƙarƙashin izini na shari'ar musulunci. Idan karen ya kamu da jiya zai yi jiya, zai ba shi magani, zai je wurin likita, kuma kai zaka ba shi magani. Amma mutumin da kasancewa dillalin karnuka ne da yake sayan su ya kai inda ake yankawa a ci, sai karen ya kamu da rashin lafiya sai ya zo maka da shi, kaga ba za ka masa magani ba. Haka kuma mutumin da ya riki kare don yin farauta, kaga ya halatta mutum ya riki kare don farauta. Duk mutumin da yake karen da yake farauta da shi, to shikenan a nan gurin dan ya kawo kare kai masa jiya, za ka masa jiya, babu laifi. Amma dukkan mutumin da ba wannan ne ba, shi cin kare yake yi kuma karen ya kamu da rashin lafiya, ta ai sai fatan Allah sa ya mutu gaba ɗaya ma a huta, amma ba maganan kai masa jiya a matsayin ka na musulmi. Tambayar ta biyu ce gwamnati takan kawo waɗansu, takan bayar da loan na ababen hawa kamar mashin wanda za a rinka sayowa cikin albashin ɗinka wata-wata, amma ya ninka kuɗinsa da inda za ka saya kuɗi hannu. Wannan mun riga mun yi magana a kansa, ina jin jiya ba mun maimaita irin wannan, cewa dai dukkan ciniki da za a ce maka in bashi ne kaza, in kuɗi hannu ne kaza, kuma ya kasance bashin ya tsara kuɗin hannun yawa, to ya zama riba da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai hukuncin a ɗauki kuɗin gwamnati don a biya wa waɗansu mutane kujera ta aikin haji ko umara, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta a wani lokacin, a wani lokacin bai halatta ba. Ma'ana ya danganci wanda irin mutane za a biya wa umaran, me za su yi idan sun je can. Mutanen da suke cikin hukumar jin daɗin alhazai wanda za su je su yi wa alhazai hidima a can gurin, kama gidajen hayarsu ko likitoci da za a tafi da su, tim na likitoci domin su riƙa kula da lafiyar alhazai. Wannan wajibi ne ma gwamnati ta bayar da kujeru na aikin hajji da cikakken Albashi ko allowance ɗinsu don su je su yi aiki su yi wa alhazai hidima. Haka yan jarida da za su je su ɗauko rahotanni na mai yau kana aikin haji su faɗa ma duniya, wannan ma wajibi ne a ba su kujeran aikin haji kuma a ba su guzuri na tafiya. Wannan idan an yi haka bai ci karo da shari'ar musulunci ba. Haka malamai da za a kai su, amma su malamai iri biyu ne. Akwai malamai masu wa'azi waɗanda za su yi wa alhazai jagora dangane da yaya za su yi aikin haji, yaya za su yi aikin umarsu. To waɗannan wajibi ne a ɗauki kujeran maka a ba su, a kuma ba su cikakken guzuri da zai ishe su, ta yadda ba sai sun yi maula ba. Su kuma su yi tafatawa da wa'azi da karantarwa. Duk wani alhajin da sai ga ya abin da yake ba daidai ba, su kira shi sai masa nasiha. Kuma ma duk lokacin da aka yi wani aiki, kafin shiga wani aiki, su ribaci lokaci su yi amfani da wannan dama su yi wa'azi su faɗakar. Misali, an riga an je miƙati, su yi bayanin yadda ake ɗaukar ihrami. An riga an je za a shiga Ka'aba, su yi bayanin yadda ake yin tawafi. Wajen sa'ayi su yi bayanin sa'ayi. Idan an je kwanan Mina su yi bayani, tsayawan Arfa, Muzdalifa, duk suna taiwa mutane bayani. Kuma su ware waɗansu awanni a zaman Mina su zauna a tent wanda an rubuta adireshin su na malamai ne don ka zo kai fatawa. Wannan wajibi ne gwamnati ta ɗauki wannan, don waɗannan zuwan su yana da alaka da ingantuwar aikin hajjin mutane. Idan ba kai irin wannan mutane aikin hajji ba, to mutane za su samu kansu cikin ruɗu game da aikin hajji ko umara. To amma kashi na biyu na malamai shine waɗanda ake kaiwa don addu'a. Wannan gwamnati ba ta da hujja, kuma malaman ba su da hujja. Haka kawai wani ya baka kujera don ka je kai masa addu'a aikin hajji ko umara, asali ma bid'a ne. A addinin mu duk inda ka roki Allah zai ansa maka, ba sai ka je maka ba. Abinda Allah ya ce a cikin Alqur'ani: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ina amsa kiran mai kira da zaran ya kiraye ni. Bai ce ba in ya je Makka ko in ya je Madina ko masallacin Qudus ko Yaman ko wani gari. Idza da'ani, da ya kiraye ni. Ya kiraye shi a Maiduguri, ka kiraye Allah a Kano, a Abuja, a Lagos, duk rugumutsin Lagos idan ka kiraye Allah zai ji kuma zai ansa maka. Ina ba ta fahimta. Ba lalle ba ne sai an je Makka. Idan kan malami na cewa ba shi kujera ya je umara, to ka tabbatar ba malamin sunna ba ne, bai dan ya maka addu'a, to ka tabbatar malamin bid'a ne. Ina fata an fahimta. Amma waɗanda za su je don su yi jagoran alhazai su faɗakar da su, wannan wajibi ne a ba su. To kaga waɗannan idan an ɗauki kuɗaɗen gwamnati dan a ba likitoci, a baiwa 'yan jarida, a baiwa malamai kujerun da za su je aikin haji ko umara don kula da waɗanda suka je wajen, wannan yana daga cikin aikin alkhairi da ya kamata gwamnatoci su fada da shi. In ma ana yin shi kaɗan, a fada da shi. A yanzu ɗan akan yi, to sai dai wani lokacin san rai yake shiga. Ya an tashi ɗaukar likitan, sai a ɗauki likitan da yake wani kanan wani kwamishina, kanan wani sakataren gwamnati, kanan wani babban darakta, babban sakatare a ma'aikata, wanda yake da shiga, ba wanda ya cancanta ba ta fuskar aiki, ba mai ƙwazo da himma ba. To wannan kuma shi ma cin amana ne. Dan lokacin da gwamnati take gwamnati tana yin aiki ne dan al'umma ba dan kawunan ta ba. Don haka masu ɗaukan waɗannan za su ɗauki wanda ya tashi ne. Haka malami ma ba wai sai wanda yake da shiga a wajen ku ba. A'a, wanda ku sa abin su ko muku wane ne malami na sunna wanda yake da ƙarfin halin da zai tsaya wa mutane bayani, ya san aikin hajjin a sunnance, kuma yana da ƙwazon wa'azi, yana da sauran ƙarfi a jikin shi, zai tashi ya bayani. Amma wani sai gana ɗaukan malaman da suke bita tsofaffi yan shekara 70 80, ya je aikin hajji ma sai kun riƙa raka shi fitsari. To wannan me zai wa alhazai? Ma'ana shi kuka yi wa gata ba kuwa alhazai gata ba. Ina fata mu fahimta. An je an kai shi ya zama kaya. Haka muka da gani an daga ɗaukan malaman bita a waɗansu jihohi. To wannan ko shakka babu cin amanar al'umma ne. Wallahi ba na shakka kan cewa wannan cin amanar al'umma ne. Yayin da duk aka ɗauki wani likita dan shigarsa a wurin wani jami'in gwamnati ba dan cancantarsa ba, aka ba shi kujera, ko aka ɗauki wani ɗan jarida dan shigarsa ba dan cancantarsa ba, ko aka ɗauki wani malami dan shiga da yake da ita ba dan ya cancanta ba, to kun saka babu an ci amanar al'umma. Da haka ya kamata gwamnatocin mu su yi hatara. Wannan ya ce Allah madaukakin sarki ya ce kada ku aure mata kafirai a wata aya, a wata aya kuma ya ce matan ahlul kitab halal ne ku aure su kamar yadda halal ne ku ci yankan su. To wannan nan ahlul kitab ba kafirai ba ne ba? A baya nuna ahlul kitab kafirai ne ba. Duk ayoyin da muka karanta daga farkon azumi zuwa yanzu kana ina laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn maryam, laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk kana ina aka karanta wannan ayoyi. Ahlul kitab kafirai ne, amma Allah yake bance su da wani hukunci, dole ka mu'amalance su da wannan hukuncin da Allah yake bance su da shi, ba za ka garwaya su da sauran kafirai ba.
Haka Allah ya so, me hikimar shi bai wa kansa sani. Kai bawa ne, ai maka umarni ka bi, baka da zabi ka ce dan me, ko baka da ikon ka cewa Allah dan me, dan shi Allah la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambaye shi abin da duk aka ga dama akan abin da yake aikatawa. Shi ne ke da ikon ya tambayi mutane subhanahu wa ta'ala. Wannan mai tambayar yana cewa ka faɗa a cikin tafsirin ka cewa idan mutum ya tashi bayar da shaida dole ne ya faɗi gaskiya, ko da ko abin ya kama ya faɗi laifin mahaifinsa. To abin tambaya a nan gurin, idan ya kasance an samu rigima tsakanin musulmi da kirista, shi musulmin baya da gaskiya, kirista shi ne mai gaskiya, to sai aka kiraye ka shaida, yaya za ka yi? Eh, sai ka faɗa alƙali cewa kiristan ne yake da gaskiya. Wannan ita ce ka'ida ta addinin musulunci. Dan kirista ne ba za ka je kai masa ƙarya, kai masa kage, bai halatta. Ka ce wancan musulmin baya da gaskiya, shi wannan kiristan shi ke da gaskiya. Ai wajen tabbatar da haƙƙi ne a nan gurin, kuma kana tabbatar da gaskiya ne na maganganun su ko ayyukan su, ba aqida su su ba. In tambayar ka aka yi wane ne wanda yake da aqida ta gari, waye mai aqida ba da ba ta gari ba, kaga a musulunce zaka ce musulmi ne ke da aqida ta gari. Wancan wanda ba musulmi ba aqidar sa ba ta gari ba ce, ta ci karo da aqida da ayoyin alqur'ani da hadisan manzon Allah. To amma aiki ne ya aiwatar ko magana ce ya aiwatar, a nan gurin musulmi yayi ƙarya, dole ka tabbatar da yayi ƙarya, yayi gaskiya kuma yayi. Ina fata an fahimta. Kirista ya faɗi gaskiya, dole ka tabbatar da ya faɗi gaskiya, ko da kirista ne. Ya aikata gaskiya, dole ka faɗar cewa gaskiya ya aikata. Ya yi adalci, dole ka ce ya yi adalci. Ba tsari ne na musulunci ba wai dan mutum ba musulmi ba ne bai shikenan kai masa kage. Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin Alqur'ani: wa min ahli kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayk, wa minhum man in ta'amanu bi dinar la yu'addihi ilayk illa ma dumta alayhi qa'ima, ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Yace cikin ahlul kitab akwai wanda inda zaka ba shi amana ta tintar, tintar ita ce dukiya mai ɗimbin yawa, ka ba shi amanar ajiyar kuɗi miliyan 1, miliyan 5, 10, yu'addihi ilai, zai baka daidai wa daida, kwabo ba zai ciwon kai ba ci, sisi ba zai ɓata ba ci. A cikin yahudu akwai wannan, a cikin kirista akwai wannan, wanda zai iya riƙon amana idan ka ba shi ya baka daidai. Amma wa minhum, daga cikin su, man in ta'amanu bi dinar, akwai wanda ko da dinari ɗaya ka bashi, ko da taro ko sisi ka bashi, la yu'addihi ilayka, sai ya zalunce ka. Kaga ashe ba duka ɗaya suke ta fuskar gaskiya ko riƙon amana ko kwatanta adalci. Don haka dai a nan wurin, yayin da kirista yayi gaskiya dole ka tabbatar da gaskiyarsa, yayin da musulmi yayi zalunci dole ka tabbatar da cewa azzalumi ne. Don lokacin da kace wani musulmi yayi zalunci, wannan baya nufin ka zagi musulunci, hasalan ma ka yi bayanin hakikanin musulunci ne. Don daurewa ɗan uwanka musulmi gindi baya da gaskiya shi ke sa wanda ba musulmi ba ya fahimci mummunan fassarar musulunci a wurinka. Don kaga wanda ya rubuto takarda jiya, abin da yake cewa yadda ake bayanin musulunci a wurin karatu ya sha bamban da yadda musulmai suke aiwatarwa, wanda wannan gaskiya ne. Da yawa daga cikin musulmai sukan zanto ƴaƴan kuka masu jawo uwarsu jifa. Ma'ana sai mutum ya aikata wata barna sai a ɗauka cewa musulunci ne ba shi dama ya aikata, musulunci ko bai yadda ba. Yayi zalunci, musulunci ko baya son zalunci, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Yamuna na musulunci ko baya son munana wa ihsani Allah yake so, wallahu yuhibbul muhsinin, inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Da haka dole ne mu fito fili mu bayyana irin wannan. Wannan shi zai bayar da dama waɗanda ba musulmi ba su gane cewa ga yadda musulunci yake, addini ne na adalci, ba wai addini ne na bangaranci ko kabilanci ko dan wani kawai musulmi ne duk barnar da ya shi kenan sai in daure masa gindi. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Yaya hukuncin alkawarin da mutum zai yi kamar a lokacin siyasa, cewa a zo a raba mutum kuɗi a ce amma fa tunda na baka kuɗi zaka jefa min ƙuri'a, to dole ne ka cika wannan alkawarin? Na sha faɗa muku cewa ni a aƙidata, a fahimta ta wadda tsakanina da Ubangiji na, har yanzu ina ganin ban yi laifi ba, ko ban gano cewa na yi kuskure akan fatawata ba. Duk ɗan siyasan da ya zo ya raba maka kuɗi, kar ka mayar, ka karɓa, inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilayk. Arziki ne Allah ya koro maka kana gida, fa kuluhu hani'an mari'a. Kuce a huce, babu komai a kanka. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zaɓe shi, billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci.
Ka karɓi kuɗin ka cinye, ka zaɓi wanda zai adalci, ka zaɓi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai wani zai ɗauki kuɗin ka ya sata kuma ya baka, kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a, kuma ka san zai sata, kuma ka san ba zai daidai ba. Wai roƙonsa kai ba kana gida bai kawo maka abinda manzon Allah yana roƙo da zalama. Ka je ka yi ƙarya, ka san akwai irin karnukan farautan siyasa, sai su je su ɗauki bas, sai su ci koka da mutane kamar bas biyu ko uku, sai su tafi gamman house. Ba na nufin gamman house ɗin Borno, gamman house akwai ina gamman house yake. Ko su je gidan wani babban ɗan siyasa, shi da bai san su ba, dama sun sa wani yayi rawani a cikin su, ko kuma in bai rawani ba dai yayi wata shiga ta ba dama ne, sai ce ai shi ya zo ne su nuna goyon bayan su daga gari kaza suke, su gwado ta local government da take lungu, sai ka gan mu nan gurin mota biyu ko mota uku, kuma daga nan cikin gari suke wata unguwa ba. Sai wanda ya gaba dama ne a ce yana da magoya baya a wata karamar hukuma can ta nesa ta lungu. Idan a Kano ne ya ce daga dogo local government suke, kasan ta fi kowace nisa daga Kano. Idan a nan ne ya ce ko yana wajen wace sai abadan ko ina ne, ko wajen malam batare, sai daga can yake can ƙarshen duniya. To kaga kafin a bi sawunsa a gane gaskiya yake ko ƙarya yake yi ba lokaci. Na farko dai dama gwamnati ta kashe wajen, ba kwalta, babu titi, ba ruwan sha, ba lantarki, ba telefon, waye zai je binciko labari? To gwargwadon abin da ya faɗa sai a ɗauki kuɗi a mulmula sai a baki. Shi ma kuma kafin ya fito ya gama lissafi ya ware nashi a ɗaya aljihun. Ya san kuma su wane ne su ma jarumansa waɗanda su ne abokanan yaƙin sa, ya ware daidai nasu. Sauran ya ayyuhan nasu da aka ciko su, kowa a bashi naira 100 100 ya zo birni ya ga titi, ko kuma dama a birnin yake an taho da shi daga wata unguwa ya rarraba musu nasu. To wannan shine zalunci. Wannan shine zalunci, zuwa kai kai ƙarya, zuwa kai ka karɓa, babu yanda za a yi wannan duke ta zama halal a kanka. Amma haka kana gida wani zo kanka sa maka ƙofa ya zo ce wai ga wannan a taimaka, kuma a taimaka mana da addu'a, ko a yi mana kaza, ko kuma dai lokacin zaɓe dai kar a manta da mu. Za ka fi kayanka, ai ba wai wani contract ne kai signing tsakaninka da shi ba, ba ruwanka da shi. Ka karɓa, Allah saka da alkhairi, ka sa aljihunka. Amma Allah ranar jefa kuri'a ka nemi mutum na gari ka jefa masa. Wannan shine magana ta gaskiya wanda dole mu faɗa wa junanmu. Wallahi idan muka ƙyale masu mulkin mu sai sun kai mutum baro, sai sun kashe mu a nan, kuma a lahira su sa mu aljanna. Anan ba daɗi. Ta tsaye dukiyar ba ta yi aiki ba, kuma shikenan a lahira kuma su bar mu tsakaninmu da Ubangijinmu. Mun yi ta ƙarya da zage-zage nan, mun shafa bula, mun yi bangar siyasa. Ko sallah wani bai ba dan jefa ƙuri'a, ko sallah wani bai ba dan saboda ya kai hoton wani dan siyasa sa a wani wuri, amma kuma shike ne je wurin Allah ran tafi ka je ka ce me tsakaninku da Allah nawa ne aka yi amfani da su suka aka ba su fasta ƙarfe 3 dare a ce su liƙe dukkan titunan Maiduguri, dukkan titunan Kano, dukkan titunan Abuja, dukkan titunan Sokoto da ita. Nawa ne aka amfani da su akan wannan? Nawa ne za a ba su fasta daga nan gurin su kai ƙauyuka inda mota ba ta zuwa, sai sun hau mashin, sai sun ƙetare kogi? Amma cikin kuwa ya taɓa kai kalmar shahada a wajen, ya samu wani bama gudun da baya kalmar shahada ya ce ce la ilaha illallah ka shiga aljanna. Kuna ɓata kanku lokaci, ku yi ihu, ku shafa bula a jikinku, ku yi yanke yanke, a sa ku kashe wannan, ku soki wannan, sannan kuma a sace kuɗin ku, sannan ku ba ku yi sallah ba, ku yi azumi ba, sannan ku je ku shiga wuta. Billahi la ilaha illa ko ku zama wayayyu ko mutum ya ci wahala a nan gurin ya je lahira ya ci dukan sa. Ba wani uzuri da ka gabatar wa Allah ran tashin kiyama. Ina faɗa muku gaskiya. Wannan mai takardar abin da yake cewa su ɗalibai ne a jami'a, gashi suna cikin shekaru na sha'awa, gashi kuma suna cakuɗe da mata, suna cikin tashin hankali mummunan gaske. To abin da yake damun su shine a cikin su suna son su yi aure amma iyayensu sun hana su. Sai a ce ka bari sai ka kare makaranta, kuma wani ɗin a halin gaskiya yana da halin yin aure ɗin. Me hukuncin su? A gaskiya dukkan wanda yake da halin da zai iya yin aure kai tsaye ya auren sa, kada ya ba ta lokacin cewa sai ya zuwa makaranta. Ya yi auren sa ya ci gaba da karatu, aure baya hana karatu. In dai kana da ya danganci halin da kake ciki. Ina ba da fahimta. Wanda baya da halin yin aure to sai ya haƙuri, wal yasta'fu bil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Ya haƙuri har Allah ya kawo masa yalwa yadda zai. Wanda yake da hali, ni kai na nan gurin ban je jami'a ba sai da na yi aure. A shekarar da na yi aure, na yi aure a January, kuma a wannan shekarar a cikin September sannan na tafi university. Aure na bai hana ni in kammala karatu na ba. Da haka aure baya hana karatu in kana da abin gudanarwa. Kana da wani kasuwanci da kake kai da wani abokinka kuna mudaraba. Kana da waɗansu harkoki da kake na waje ba karatun ka dai ba, waɗanda kuma sukan taimaka maka. Akwai ɗalibai masu wannan dabara, masu wannan hazaka.
Ba masu zaman kashe wando ba, ba gidadawa ba cikin ɗalibai, ba kuma 'yan ƙarya da 'yan kwambo ba. A yi ta sa belt ana tsuke kugu ko ba ko kwabo, sai yawan aljihai, wani aljihu a daga nan gefen kowa, wani daga kwiɓi, wani daga gwiwa, irin wannan na gayo ko ba ko kwabo na sakawa ciki. Duk wanda yake da halin yin aure, wallahi ne a shawara ta ya aure ya karatu, karatun ma zai sa albarka, zai fi ma samun nutsuwa. Idan baya da hali to sai ta haƙuri, wannan jihadi ne, yayi ta haƙuri yana azumi har Ubangiji ta Allah ya wadata. Amma ba daidai ba ne ba kuna da halin yin aure iyaye suke ba za ku ba, dan mutum sai je fada cikin zina. Wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Wannan takarda tana da matuƙar tashin hankali a cikin ta. Wata biyar Allah ce ta rubuta cewa iyayenta sun aurar da ita aure na dole ga wani wanda ba ta so. Mutum ne mai wadata amma kuma kazami ne, kazami na ƙarshe. Yadda ta rubuta kenan nan. Ta ce saboda haka akwai wani saurayi da take so, sai take satan jiki ta je su fita da wannan saurayi. Dan ta je suka yi fasikanci, ta zo ta tuba, ta yi istighfari, ta yi nadama. Bayan kwana biyu dai shi dai wanda take tare da shi tunda ba ta son shi, saboda haka kwanciya da shi ma ba ta so, kuma dole za ta yi sha'awar ɗa namiji. Da ta yi tunanin wani ɗa namiji, ta yi tunanin sha'awa, ba wanda take tunawa sai wannan saurayi. Sai ta sake sace jiki ta tafi wurinsa. Ta yi haka har sau biyu. Daga ƙarshe sai ta ba shi shawarar cewa wane in za ka yadda ka aure ne, in kashe auren nan in fito mai aure. Sai ce gaskiya shi an ce masa duk wanda ya zina tsakanin shi da wata ba aure a tsakanin shi har abada, don haka shi tsoron Allah yake ji ba zai ba, sai dai su tuba dai daga wannan shi kenan. To waɗannan maganganu ne masu haɗarin gaske. Ina iyaye suke kallo suka aurar da yarsu ga wanda ba ta so? Wannan kuskure ne. Ba a yin auren dole cikin addinin musulunci. Ana gina aure ne bisa ga soyayya, bisa ga ƙauna. Duk auren da babu soyayya a ciki ba zai dore ba. Akwai yarinyar da iyayenta suka aurar da ita dole lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta so, sai ta kai kara wajen annabi. Annabi ba ta zabi, ya ce ko ki kashe auren ko kuma ki ci gaba, duk wanda kika yayi. Tace zan jure in zauna tare da mijin haka, amma na yi haka ne dama dan ka faɗi wannan magana iyaye su ji daga bakinka cewa ba su da ikon aurar da 'ya'yansu a lafiya.
Na'am.
Wannan ba daidai ba ne ba iyaye su aurar da 'ya'yansu a lafiya. Kuma kuna sanar da labarin Barira. Barira ku yanga ce ta Ummuna Aisha. Tana da mijinta Mughis. Suka rabu, da suka rabu ya zo yana matuƙar santa, ita kuma tana matuƙar kin shi. Daidai da wurin da Barira ta wuce idan Mughis ya yi kafin sawun ta a cikin titunan Madina. Manzo Allah ya kalli Abdullahi da Abu ce baka jin tausayin yadda Mughis yake cikin tsananin bege da son Barira, ko baka mamakin yadda ita Barira take tsananin kishi? Yace wallahi ina mamaki. Karshe dai aka nemi manzo Allah ya sanya baki a cikin lamarin. Manzo Allah ya tashi da kansa ya je ya samu Barira, ya ce da ita ki yadda mana Mughis ya sake auren ki. Sai ta ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bani shawara ne ko kana yi mun umarni? Sai ce a shawara nake baki. Ta ce to bana son shi. Ma'ana inda umarni kake dole in bi a matsayin ka na annabi, amma in shawara ce take bana son. Haka manzo Allah ya tashi ya fita ya ƙyale ta, babu yadda iya. Yanzu in akwai wanda zai tilasta wani ya auri wani ko ya tilasta wata ta auri wani a duniya, ai manzon Allah ne ya fi cancantar ya tilasta Barira ta auri Mughis. Amma manzon Allah bai tilasta ta tabbatar da babu dole cikin addinin musulunci.
Na'am.
Da haka ya kamata iyaye su yi hattara. Yanzu abin da nake jan hankalin ki ke da kika samu kanki cikin wannan hali, na farko ba za a rufe miki ƙofar tuba ba, duk da kin tuba kin koma kin koma kin tuba, ki ɗauka tuban da kika yi ta ƙarshe ɗin nan yanzu ita ce ta ƙarshe. Ki yi ta roƙon Ubangiji ta'ala ya tsare tubanki, kuma ki yi ƙoƙarin faɗakar da iyayenki cewa fa in zaki zauna da wannan bawan Allah ba za ki ba shi hakkin auratayya dan su raba ku. Idan zaman lafiyar ki shine su raba. Idan suka raba ku, Ubangiji ta'ala ya kawo miki wani sai ki aura. Kuma shi wancan saurayi da kuka yi barna da shi, shi ma ya sani cewa ya keta dokar Ubangiji, kuma wajibi ne akan sai tuba zuwa ga Allah, yayi nadama. Idan ya tuba yayi nadama, mijin wancan mace ya sako ta, suka rabu da mijin, ta zo ta yi idda, ta yi istibra'i, daga baya ya halatta ka aure ta. Duk malamin da baka fatawa cewa wai ba aure tsakanin ku har abada, ba gaskiya ya faɗa maka, kuskure ya faɗa maka.
Na'am.
Kuskure ya faɗa maka. Sai dai na fi tsammanin ba wani malami ne ya faɗa masa haka ba, amma akwai abin da yake faruwa da dama, ƴan mata sukan shiga cikin tarkon samari. Saurayi ya zo yana son ki ya nuna ƙaunar ki matuƙa, Ke kuma ki zautu da shi, amma sai ya nuna sharaɗin ya ci gaba da neman auren ki ko ya turo wakilansa shine in kin yarda da shi yayi fasikanci da ki. To wannan makami ne da samari suke amfani da shi. Sai ta ga cewa idan ta ki to za ta rasa miji. To idan kuma ta yadda ta saba Allah, ƙarshe sai shaidan ya bata shawaran ki saba Allah, daga baya kiyaye istighfari. Sai ta saba. Shi kuma daga lokacin da ta yadda da shi to sai ya ɗauka to dama a yar iska ce. To babu shi babu ita, duk yadda zai yi miki wayo ya kauce miki, sai ya yi miki wayo ya kauce miki, ba zai da ya aure ki. Da yawa daga cikin samari da haka suke lalata ɗan mata, sai ya kasance gaba ɗaya sun yi destroying ɗin future ɗinki. Ke baki tsaya kin kare kanki ba, sannan shi da kika yarda da shi kuma yanzu ya ƙyale ki. Saboda da wuya mutum yayi fasikanci da ƴa mace a titi sannan daga baya ya ga kimar ta ko mutuncinta, kuma da wuya ya amince da ita, zai ɗauka kuma duk inda ta fita unguwa wajen wani saurayin za ta ban da shi. Ke ma kuma ai ba za ki amince da shi ba, za ki ɗauka cewa idan ya je unguwa ya daɗe wurin wata ya tafi, saboda kun saba haka kuke lalata tun kuna tun kafin ku yi aure. Da haka ya kamata ya hatara, Allah ya tsare mu. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa cikin abin da za mu iya karantawa na tambayoyin yau. Suratul An'am. Suratul An'am ita ce jerin sura ta shida idan ka faro kirge daga sama. Suratul Fatiha, Al-Baqara, Ali Imran, An-Nisa, Al-Ma'ida, sai Al-An'am. Saboda haka sura ce wadda take mai girma, gaba ɗayanta ta sauka a Makka a bisa ga zance mafi inganci. Waɗansu malamai suka ce gaba ɗayanta ta sauka a Makka in banda aya ɗaya ko biyu. Fadin Allah ta'ala wa ma qadarullaha haqqa qadrihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay zuwa ƙarshen ayoyi biyu. Shi ya sauka ne a Madina, amma dai zance da yafi ƙarfi shine gaba ɗayanta a Makka ta sauka lokaci guda. Kuma tana yana daga cikin falalarta, tana cikin jerin surori guda bakwai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya haddace su ya san ma'anarsu ko shakka babu ya zama malami. Wato suratul Baqara da Ali Imran da suratul Nisa da suratul Ma'ida da kuma suratul An'am da suratul A'raf da suratul Yunus. Manzo Allah ce dukkan wanda ya haddace sai ya san ma'anarsu tabbas ya zama malami. Sannan kuma yana daga cikin falalarta lokaci guda aka saukar da ita daga farko har ƙarshe, mala'iku adadin mala'iku sun rufe sararin samaniya wanda suka yi wa mala'ika Jibril rakiya da ita. Yadda kasan za a kai amarya haka mala'iku suka yi dandazo suka rufe duka sararin samaniya ta yadda idan mutum zai daga kansa ba zai ga sama ba, wanda ke nuna falalarta. Babban abin da take karantarwa tauhidi, rushe shirka, rushe bid'a, tsayar da tauhidi, tsayar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda za mu gani cikin ayoyinta. Fatan mu Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyinta daidai tare da aikin. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. والذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Bayan bismillah Ubangiji ce alhamdulillah, dukkan dangin yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allazi khalaqa as-samawati wal ard, wanda ya halitti sammai guda bakwai da ƙasa ita ma guda bakwai. A cikin Alqur'ani mai girma duk inda aka kawo sama da ƙasa galibi akan kawo sammai din ne a cikin jam'i, a ce as-samawat, ƙasa kuma a ambace ta a matsayin mufrad, a ce al-ard. Babu inda aka ce al-aradina ko al-araduna, wanda shine jam'in al-ardu. Malamai suka ce hikimar a nan gurin shine domin al-ardu din ismul jins ne, ismul jins kuma yasbiqu ala al-mufrad wal jam'. Idan aka ambaci suna na jinsi to shikenan ya shafi ɗaya, ya shafi kididdiga, wato ya iya wa ɗaya, ya iya wa guda bakwai. Dan haka lokacin da aka ce as-samawat, Ubangiji ya halicci sammai, to lokacin da zaka zo wajen al-ard ba za ka ce ya halicci kasa ba, haka kuma ya halicci kasai. Duk da lafazin yana nuna kasa ɗaya, amma ma'anarsa yana nufin kididdiguwa na kasa.
Yadda ake da sama guda bakwai wata saman wata, haka ƙasa ake da ita guda bakwai wata ƙasan wata, bisa ga zance mafi inganci. Da akwai wanda suke cewa akwai bambanci tsakanin samman bakwai da ƙasan bakwai. Samman bakwai wata saman wata ne, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Amma ƙasai na bakwai ko sai suka ce a shimfiɗa suke, wato sai suka kasa kasan da duniya take ciki yanzu, Afirka da Turai ta Gabas da Turai ta Yamma da Asiya da Australia da America da kudancin America a matsayin su ne kasai guda bakwai. Wannan kasai, wannan ko shakka babu tafsiri ne mai rauni. Yadda sama take wata saman wata, kasa kuma haka take wata kasan wata. Domin wannan kase-kasen na Asiya da Afirka da Turai ta Yamma da Turai ta Gabas da America da Australia da wane ne, wannan kashe-kashe ne wanda yake tura mulkin mallaka suka kawo shi. Ina fata an fahimta. Idan ka ɗauki wannan, to Afirka ma sun kasa ta ta tsakiya, ta yamma, ta arewa, ta kudu, ta gabas. Ai kaga sun karkasa ta ita kanta Afirka din. Haka Asiya ma sun karkasa ta, Asiya ta kudu, Asiya ta tsakiya, ta arewa, ta gabas, ta yamma. Kaga nan ma ai akwai kashe-kashe a ciki. Dan haka dai a hakikanin gaskiya kasai guda bakwai wata kasan wata, dukkan su Ubangiji ne ya samar da su. To lafazin alhamdu, alif da lam din da ke ciki yana nufin dukkan yabo. To shi kuma yabo iri biyu ne, ko dai yaban da Allah ya yabi kansa da shi, ko yaban da masu yabo suka yabe shi da shi. Wanne ake nufi a ciki? Na farkon ko na biyun ko duka? Malamai suka ce aljamu aula min at-tarjih, ka hada su duka biyan ka ce su ake nufi, to wannan shi yafi dacewa da ma'anar aya. Ma'ana dukkan yaban da Allah zai wa kansa to bai kirara kansa ba sama da kima, yaban ya dace da shi. Dukkan yaban da masu yabo za su yi wa Ubangiji to ba su kirara shi ba sama da kima, yaban ya dace da shi. Yaban da yake wa kansa da yaban da bayi suke masa lalle an yi masa ne bisa ga cancanta. Amma yaban da za a yi maka da yaban da za a yi mun da yaban da za a yi mishi ba lalle ba ne ya zanto an yi mana shi bisa ga cancanta. Wanda ya rudu da ni zai ce kai ai babu irin wani, wanda ya rudu da kai zai ce babu irin ka, wanda ya ce ba iri na kai ƙarya yi, ba haka ba ne ba. Akwai dubbai na waɗanda suka fi ni, kai ma wanda ya ce ba irin ka ƙarya yi, akwai dubbai waɗanda suka fi ka, kila ka san su kila baka san su. Amma dukkan wanda ya ce ba ya Allah to gaskiya ya faɗa. Dukkan wanda ya ce ba mulki irin na Allah gaskiya ya faɗa. In Allah ya faɗa haka gaskiya ya faɗa, dama gazantarsa gaba ɗaya gaskiya ne. In ɗan adam ya faɗa haka gaskiya ya faɗa, in dai game da Ubangiji ne. Shine ma'anan alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Kuma Ubangiji shine ya halicci az-zulumat, wato ainihin dangi na duhu, duhu bayan duhu, wan nur kuma shi ya halicci haske. To a nan gurin ma kun ga az-zulumat an yi jam'in sa, dan jam'i na zulma. An-nur an yi ifradin sa, ba ce anwar ba, da a ce da sai a ce wa ja'ala az-zulumati wal anwar, kaga jam'i da jam'i kenan. Amma wa ja'ala az-zulumati wan nur, saboda me? Az-zulumat jam'i ne, an-nur duk da cewa mufrad ne amma masdar ne, shi kuma masdar la yusanna wala yujma da ka'ida ta larabci. Akan yi itlaqin sa a matsayin sa na mufrad din shi, ba a musanna din shi, ba a jam'in sa, amma da an ambace shi to ya ɗauki ma'anar jam'i gaba ɗaya. Wa ja'ala adh-dhulumati shi ne ya halicci dangi na duhu, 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 Ubangiji ne ke samar da shi. Sannan kuma annur shi ne ya halicci dangi na haske, hasken rana, hasken wata, hasken taurari, hasken fitilu da muke gani, da na lantarki, da na aci balbal, duk shi ne ya halicce su. Ja'ala adh-dhulumati wan nur. Waɗansu malaman suka ce a'a, hikimar a nan gurin shine az-zulumat ana nufin hanyoyi na bata, to tunda suna da yawa shi yasa aka ce zulumat aka kawo su a jam'i. An-nur ana nufin tafarkin shari'a, tunda tafarkin shari'a guda ɗaya ne sai aka kawo shi a matsayin mufradi. Allah ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Ina fata an fahimta. Lafazin ja'ala zulumat na fassara shi da cewa ma'anarsa ya halitti haske wan nur da kuma duhu. Wato nan wurin ja'ala ya zama ma'anarsa mai khalaqa. To shi ja'ala yana zuwa da ma'anoni cikin larabci, yakan yi ta'addi zuwa ga mafa'ulan bihi guda ɗaya, sannan yakan yi ta'addi zuwa ga mafa'ulan bihi guda biyu. A nan gurin yayi ta'addi zuwa ga mafa'ulan bihi guda ɗaya, wa ja'ala zulumat, domin lafazin wan nur ma'tufun ala zulumat, kaga maf'ul wahid ne ana. Amma da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'a. Kaga ja'ala lakum al-ardha al-maf'ul al-awwal kenan.
Firashan al-maf'ul ath-thani, was-samaa ma'tufun ala wato wancan al-maf'ul al-awwal, bina'an ma'tufun ala al-maf'ul ath-thani. Kaga ja'ala a nan gurin ta'adda ila maf'ulain. To duk lokacin da ja'ala yayi ta'addi zuwa ga maf'ulan bihi guda ɗaya, ya buƙaci maf'ulan bihi guda ɗaya a ka'idar larabci, to ma'anarsa khalaqa. Amma idan ya buƙaci maf'ulan bihi guda biyu, to ma'anarsa sayyara. Sayyara ya mayar da abu kaza, ya rikidar da abu ya zama kaza. At-tasyir bis-sad shine tahwilu shay'in min maddatin ila maddatin ukhra, wato jirkita abu daga wani abu ya zama wani abu, kamar yadda kafinta zai rikidar da katako ya zama ƙofa, ko ya zama window, ko ya zama benci, ko ya zama desk makamancin wannan. Asalin sa katako ne, kafinta ne ya rikita shi ya zama me, ya zama desk ko benci ko tebur. Ina fata an fahimta. To wannan idan ya buƙaci mafa'ulan bihi guda biyu kenan. To kaga ne cewa ja'ala zulumati wan nur, Ubangiji ne ya halicci haske kuma ya halicci wato ainihin duhu. Kaga ja'ala bi ma'ana khalaqa kenan. To sai malamai suka ce idan an ce haka ja'ala bi ma'ana khalaqa, wato kaga kamar Allah ya nau'anta zance ne, ya bambanta kalmomi. A madadin ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa khalaqa adh-dhulumati wan nur, sai ya musanya lafazin alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Kamar a cikin zance muna cikin tafiya sai muka zo daga wuri kaza, daga nan sai muka taho daga wuri kaza. Kaga muka zo muka taho duk ma'anarsa ɗaya, amma kana kawo kalmomi daban-daban dan ka nuna cewa kai din mawadaci ne. A vocabulary ɗinka a wadace ke da kalmomi, ba ka fama da talaucin kalma. To shine hikimar alqur'ani mai girma, babu talaucin kalma a cikin alqur'ani, akwai wadata ta kalmomi. Shi yasa sai a kawo kalmomi guda biyu masu ma'ana iri ɗaya. Wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma allazina kafaru. Sannan duk da haka waɗanda suke kafirai bi rabbihim ya'dilun, suna daidaita Ubangiji da wani. Ma'ana ya'diluna bi rabbihim, suna daidaita ubangijinsu da wani. Ina fata an fahimta. A nan gurin sai zanto al'adlu, a nan gurin at-taswiyatu, daidaita abu. Bi rabbihim ya'dilun, suna daidaita ubangijinsu da wani. A nan kaga bi rabbihim al-jar wal majrur ɗin nan kenan sai zanto yana ta'alluqi ne da me? Yana ta'alluqi da fi'ili mudari'i din ya'diluna. Bi rabbihim ya'dilun ay ya'diluna bi rabbihim, shine ma'anarsa. Kafirai suna daidaita Allah da wani, suna hada Allah da wani. Idan sun tashi ƙauna sai su kasa ƙauna kashi 100, kashi 50 su baiwa Allah, kashi 50 kuma su baiwa wani Allah, gunki Lata da Uzza, ko kuma su baiwa Annabi Isa, ko su baiwa Uzair, ko su baiwa wani. Ina fata an fahimta. Shine Allah ya ce wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Kaga sun daidaita su da Allah daidai wa daidai, shine wallazina kafaru bi rabbihim yadilun. Kuma da kansu za su faɗa a ranar tashin kiyama bayan an jefa su cikin wuta, tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Kaga wallazina kafaru bi rabbihim ya'dilun kenan. A wata fassarar malamai suka ce wallazina kafaru bi rabbihim, waɗanda suka kafirce game da ubangijinsu. Kaga bi rabbihim sai zanto jarul majrur a nan yana ta'alluqi da fi'ili din kafaru. Ya'diluna, suna kauce wa tafarkin gaskiya, daga adala ya adilu udulan, al'udul kuma shine kauce wa tafarkin gaskiya, amma al'adlu shine daidaita abu. Akan ce adala ya adilu, masdari ɗinsa al'udul, wanda yana nufin mala yamilu kenan. Akan ce adala ya adilu, tafarkin sa al'adlu, sai zanto wannan ma'anarsa shine at-taswiyatu, daidaita ababe guda biyu, wanda shine ake kira da suna adalci, daidaita ababe guda biyu. Wallazina kafaru bi rabbihim ya'dilun huwa allazi khalaqakum min tinin. Shi Ubangiji ta'ala shine wanda ya halicce ku daga turbaya, wato daga wani daga jumkin kasa, wato halittar annabi Adam kenan. Bil adaman farko shine annabi Adam. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa Allah ya halitta annabi Adam daga dukkan nau'ika na ƙasa. An ɗauko ƙasa mai tauri, an ɗauko dutse, an ɗauko dizar sahara da yashi, an ɗauko mai baki, an ɗauko fara, an ɗauko ja, aka garwaya aka halitta annabi Adam. Manzo Allah sai dan haka ƴaƴan annabi Adam ɗin sai suka zama wani fari, wani baki, wani ja. Kuma ƴaƴan annabi Adam ɗin wani ya zanto mai ƙarfi, wani ya zanto rago. Mai ƙarfi wato kaga daga sinadarin dutse ya rinjaye a ƙasa, ko ba haka ba? Mai rago wanda yake mara ƙarfi shi kuma yashi kenan.
Ina fata an fahimta. Sannan kuma wani ya zanto mai sauƙin hali, wani ya zanto mai mummunan hali. Ina fata an fahimta. Yadda kasa din take, wata kasa mai albarka sai in ka shuka za ta ba da 'ya'ya, wata kasan ba ta da albarka, ko ka shuka ba za ta bayar da tsiro ba. To haka 'ya'yan su. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Lalle akwai hikimar Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa allazi khalaqakum min tinin, Allah shi ya halitte ku daga turbaya ko daga yumbu ko daga tabo, thumma qada ajala, sannan kuma Ubangiji ya zartar da ajali. A nan me ake nufi da ajali? Ana nufin ajalin kowane ɗaya daga cikin ƴaƴan annabi Adam bisa ga zance mafi inganci. Ajalinka da ajalina da ajalinsa duk Allah ne ya kaddara shi. Wa ajalun musamman indahu, wani ajalin kuma sananne a wurin Allah. Allah ya sanya wani ajalin sananne a wurinsa. To wanne ne ajali sananne a wurinsa? Ajali sananne a wurinsa shine ajali na tashin kiyama, rana da lokacin da za a tashi kiyama. To menene bambanci tsakanin ajalin farko da ajali na biyu? Ajali na farko ya ce sun maqada ajal, Allah ya sanya ajali. Amma na biyu sai ce wa ajalin musamman inda, da wani ajalin abin sanya wa suna a wurin. Wato kenan ajalin tashin kiyama babu wanda ya sani sai Allah. Amma ajalinka da ajalina da ajalin mu nan gaba ɗaya, banda Allah akwai wanda ya sani? Akwai. Mala'iku sun sani. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mudghatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa taqiyyin aw sa'id. Tunda dai mala'ika zai rubuta lokaci, wa ya ce ba shi shekara 100, ba shi shekara 70, ba shi 50, ba shi wata 9, ba shi wata 11. Kafin ya rubuta wa ya sanar da shi mala'ika? Bayan ya rubuta shi mala'ikan ya sani ko bai sani ba? Ya san ajalin ka. Ashe ajalin ka da nawa banda Allah akwai wanda ya sani. Allah ya sanar da waɗansu halittu, amma ajalin tashin kiyama ku shi kadai bai wa kansa sani, banda shi ba wanda ya sani. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu, thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta, yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha, qul inna ma ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha. Allah ne kadai ya sani. Da haka suke wa ajalin musamman indahu, Indiya ɗin nan abin da suke nuna wa shi kadai ya san tashin kiyama. Shi yasa afdalu khalqillahi ala al-itlaq shine manzon Allah, mafifici a cikin dukkan halitta. Lokacin da mafifici cikin mala'iku ya tambaye shi akhbirni an sa'a, sai ya ce mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Wanda aka tambaya bai ko wanda ya tambayar sani ba, ma'ana ne da kai duk mu santa ba, Allah ne kadai ya sani. Shi ne wa ajalun musamman inda thumma antum tamtarun. Tare da haka sai gashi ku kafirai tamtaruna, kuna jayayya. Jayayya kuma iri biyu ce. Akwai jayayya wadda da gangan zan ja ka jayayya dan in baka jarabawa, in ce me hukuncin kaza, ka ce kaza ne, in ce ba haka ba ne, dan in ga tsayawarka akan fahimtar ka da kawo dalilinka. Akwai jayayya kuma ta shakka, dan ina shakka kan abin da ka faɗa. To su duk wato jayayyar da kafirai suke tsakaninsu da annabi jayayya ce ta shakka na abin da annabi ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Shi yasa Allah ya ce afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Kwa riƙa jayayya da shi akan abin da ya gani da idansa, ku ba ku gani ba kuma sai ku yi masa jayayya. Da haka sun ma antum tamtarun, sai gashi kuna jayayya akan abin da annabi ke faɗa muku na tashin kiyama, na mutuwa, na hisabi, na aljanna, na wuta, da sauran abin da ake kira mashahidu yawmul qiyama, hotuna na ranar tashin kiyama, fayafayai na abin da zai faru a ranar tashin kiyama. Kuna jayayya bayan ku ba a yi muku wahayi. Shine sun ma antum tamtarun. Sai Allah ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Shi Allah shine Allah a cikin sammai kuma shine Allah a cikin ƙasai. Abinda ake nufi da Allah a nan al-ilahu, abinda ake nufi da al-ilahu al-ma'budu bi haqqin, ay wa huwa al-ma'budu bi haqqin fis samawat, al-ma'budu bi haqqin fil ardi. Shine abin bauta na gaske a sama dan shi mala'iku suke bautawa, shine abin bauta na gaske a ƙasa dan shi bayi na gari cikin mutane da aljanu suke bautata masa. Shi dukkan halittu suke yin tasbihi dan sunansa. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana aliman ghafura. Sammai da kasai duk suna tasbihi dan sunansa. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin subhanahu wa ta'ala. Kaga shine Allahu fis samawat, Allahu fil ardi.
Ya'lamu sirrakum wa jaharakum, ya san sirrinku abin da kuke koyewa, wa jaharakum kuma ya san abin da kuka bayyana, wa ya'lamu ma taksibun, kuma sannan ya san irin abin da kuke tsoro wurin sa na ayyuka. Duk abin da kuke aikatawa na ayyuka Ubangiji ta'ala ya san. Wannan ɗaya ne daga cikin fassarorin wannan aya. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, Allah shine abin bauta a sama, abin bauta a ƙasa. Ma'ana abin bautar halittun sama, abin bautar halittun da suke cikin ƙasa. Wannan fasara ta dace da faɗin Allah ta'ala wa huwa allazi fis samaa'i ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakimul alim, cikin suratul Zukhruf. Kaga babu wata wata akan wannan. Fassara ta biyu, malaman da suka ce wa huwa Allahu fis samawat, sai kai wakafi a nan, shine Allah wanda yake sama. Magana ta gaba, wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum, kuma a cikin ƙasa ya san sirrinku, ya san bayyananku. Duk da cewa yana sama ya daidaita kan al'arshi, amma duk da haka kuma yana sanar da abin da kuke ciki a ƙasa, subhanahu wa ta'ala. Masu wannan fasara suka ce za ta dace da faɗin Allah ta'ala a amintum man fis sama an yaqsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fis sama an yursila alaykum hasiban fa sata'lamuna kayfa nadhir. Kaga ya zama huwa Allahu fis samawat, man fis samai a can, nan fis samawat, sun dace da juna ko? Suna sa masa kishiya. Shine wanda ya halicce ku daga tabo, shine wanda ya kaddara ajalin kowa, shine wanda yake da ajali na sanin tashin kiyama a wajensa. Wa huwa Allah, shine Allah. Sai zanto wannan yana da alaka da me? Abin da ya wuce a baya. Sai zanto fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum, a sama da kasa duk ya san sirrinku. In kuna sama ya san sirrinku, in kuna kasa ma ya san sirrinku. Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard innahu kana ghafurur rahim. Wannan fasara ta dace da wannan aya ta cikin suratul Furqan. Ce da su Allah shine wanda ya saukar, Allah da ya saukar da Alqur'ani shine allazi ya'lamu sirra, wanda ya san sirrin da ke cikin sama da kuma sirrin da ke cikin ƙasa, subhanahu wa ta'ala. To wannan fasara ta uku su kadai ne fassara da malaman sunna suka yi wa wannan. Idan ka duba tafsirin Ibn Kathir da sauran littattafai na tafsiri haka zaka gani. Amma Imam Ibn Kathir ce akwai fasara ta huɗu da yan bid'a suke yi. Sai su ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, sai su ce ai shine Allahu ta'ala al-mawjud fis samawati wal mawjud fil ardi bi zati, shine Allah saman mai da zatinsa a sama, saman mai da zatinsa a ƙasa, ma'ana yana sama yana ƙasa da zatinsa, yana ko ina da zatinsa. Ibn Kasir ya ce wannan fassara ce ta yan jahamiya. Jahamiya su ne yan bid'a na farko da suka fara kawo wannan bakwar aqida cikin musulunci. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Wa ma ta'tihim min ayatin, babu wata aya da za ta zo musu min ayati rabbihim cikin ayoyin ubangijinsu, illa kanu anha muridin, face sai sun kasance masu juya baya ga barin wannan aya. Aya ta zo wadda ya kamata ta gamsar da mutum yayi imani, amma sai juya mata baya. Ko dai aya wadda za a karanta cikin Alqur'ani, ko dai aya da ma'anar mu'jiza daga cikin mu'jizozi da Allah ke baiwa annabi. Faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, Hakika sun kafirce wa gaskiya lokacin da gaskiya ta zo musu. Ana nufin su kafiran Makka da suke zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, da sannu labaran abin da suke izgili da shi zai zo musu. Ma'ana labaran wuta da abin da ke cikin ta na azaba, ko kuma labaran taimakon da Allah ke wa mummunai ya ɗora su akan marasa imani, wannan labarin da suke izgili da shi zai zo musu. Kaga an faɗi wannan tun ana zaman Makka kafin a hijira zuwa Madina. Yayin da aka zo yaƙin Badar, kaga sun ga gaskiyar wannan aya. Labarin cewa Allah zai taimaki annabi da mummunai, labarin cewa Allah zai karfafi musulmai da suke izgili idan an faɗa musu, sun gan shi a aikace. Sannan kuma labarin cewa mummunai za su shiga aljanna, su waɗanda suka bijire wuta ce sakamakon su, za su gan shi a aikace ranar tashin kiyama. Shine fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. A wani wuri Allah ce faqad kazzabu fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Amma nan faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fa sawfa ya'tihim anba'u. Sai malamai suka ce tunda wannan sura ta fara zuwa kafin waccan, abin da aka faɗa a nan shine a can, to a nan sai aka faɗe shi da yalwa da faɗi, a can sai aka soke shi a taƙaice dan ya tunatar da kai na nan din. Ina fata an fahimta. Kaga can faqad kazzabu fa sayatihim anba'u, amma a nan faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, sai kuma fa sawfa yatihim a madadin fa sayatihim anba'u. Wato alqur'ani akwai hikima. Ubangiji ya ce alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ard, shin ba sa gani, ba su da masaniya, ba su da labarin kam ahlakna, nawa muka halakar min qablihim tun kafin su mutan Makka, tun kafin su kafiran yau, nawa muka halakar min qarnin, na karni daban-daban, tsaraikun mutane daban-daban. Karni shine dukkan mutanen da suka rayu cikin shekaru daban, shekaru makusanta juna. Kamar waɗansu malamai sun iyakance karni da cewa shekara 70, waɗansu sun ce shekara 80, waɗansu sun ce shekara 100. Galibin abin da ake faɗa na karni shine shekara 100. Don haka wato karni shekara 100 ya zama karni ɗaya, idan an shekara 200 ya zama karni kenan. To a cikin kowace shekara 100 akan samu mutane da suka yi da'a ko suka bijire. Su waɗanda suka yi bijire ɗin, Ubangiji ta'ala na jarraba su da azaba, musamman a al'ummomi da suka wuce a baya, a zamanin annabawan baya. To su ne Allah ke jan hankalin na yau cewa su lura mana, ai su ma suna da labari, suna da masaniya a cikin kundin tarihi, nawa nawa ne muka halakar min karnin, na karni daban-daban, sanctuaries daban-daban, makkannahum fil ard, waɗanda muka tabbatar da su a ban kasa, muka ba su kuɗi, muka ba su wadata, muka ba su mulki da tattalin arzikin kasa. Ma lam numakkin lakum, irin abin da ku ne ba mu ba ku ba, irin kuɗin da ba mu ba ku ba, irin mulkin da ba mu ba ku irin sa ba, tattalin arziki da haɓakar dukiya da yawan ƴaƴa da dangi irin wanda ku ba mu ba ku irin sa ba. Malamai suka ce wannan aya ita da ire-irenta suke nuna cewa abin da aka yi na bayan tarihi ya ɗara wanda ake da shi yanzu. Ci gaba da ƙere-ƙere wanda ake da shi a zamanin da ya wuce a baya ya ɗara wanda ake da shi a duniyar yau. Tunda Allah ce makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum, mun ba su zama dama ta zama a cikin ƙasa irin wanda ba mu ba ku ba, arziki da tattalin arziki da wadata da ƙere-ƙere irin wanda ba mu ba ku ba. Wa arsalna samaa alaihim midrara, mun aiko da girgije a kansu ya zanto midraran, mai malalar da ruwa daga sama. Lafazin midrar ala wazn mif'al, siga ce ta mubalaga. Midrar ay allazi yadurru al-ma'a kathira, wanda yake malalar da ruwa da yawa. Kamar yadda akan ce imra'atun mizkar, matar da take yawan haihuwar maza kenan, ko a ce mata mi'inat, mai yawan haihuwar mata kenan, daga al'inat ne yawancin kuma daga azzukur kenan. Da haka midrar mai yawan saukar da ruwa daga sama. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, muka sanya koramu suna gudana a cikin garurukansu da biranensu. Fa ahlaknahum bi dhunubihim, amma daga ƙarshe muka halakar da su saboda yawan zunubin su. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, bayan shuɗewar su sai muka kafa wani sabon karnin daban, muka samar da wata sabuwar al'ummar daban. Yanzu a nan shekarun da suke ɗauke da mu a nan a zaune a Najeriya ko a nan cikin Borno ko a Kano ko a Sokoto ko ma a ina buki, ai an yi waɗansu shekaru 100 ɗin da suka ɗauki waɗansu mutanen da suka yi mulki ba irin namu ba, da suke da masu arziki ba irin namu na yanzu ba, masu mulkin su daban namu daban, masu arzikin su daban namu daban, ƙwararrun su da likitocin su da masanan su daban namu daban. Waɗancan ɗin duk gaba ɗaya sun wuce a tarihi. To mu ma haka za a ɗauke mu daga cikin wannan, yayin da za a yi shekara 100 nan gaba, da wuya ka samu ɗaya daga cikin mu a nan gurin, wani sabon zubin ne na halitta. An sha'ana min ba'dihim qarnan akhari, saboda sunnar Allah shine ya halifantar da wani akan wani. Idan kana mulki ba dawama za ka yi ba, dole za ka tafi.
Ka ƙarawa kanka, ka sake ƙarawa kanka, ka bi ka'ida ta constitution, ka yi shekara 4, an ce ka ƙara 4, ka ƙara, ka je ka yi amendment ɗin constitution ɗin, a gyara, a ƙara ma 5, a ƙara wata 5 ɗin, dole sai ka mutu. Kullu bin unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu. Duk ɗan da mace ta durkusa ta haifa, ko da ya daɗe lafiyarsa garau, ya ci ya sha ya more ya mulki a yi masa jiniya, watan wata rana sai ya mutu, ko ya ki ko ya so. Karshen tuka tuka shine tik, babu yadda ka iya. A ƙara shekara 5, a sake ƙara wata shekara 5, a goyi bayan wane ya zarce, kar ya zarce, ya zarce, ya ƙara zarcewa, wallahi tallahi sai ya mutu, ko ya ki ko ya so. Kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafi ko a zaune, ba ta ko kunyar suwa ne, da tana da makangari ne, ai da Lamarudu bai mace ba. Dubi dai Fir'auna, wai shine dagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bishi mutuwa kenan, bai haye ba ta makare shi, bai kai ga abin da ya yi nufi ba. Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun matsara a ɗaki, yan security kenan ko ba zazzare ido da bakin gilas, inda ma ta fi ƙara auki ba ta bar fanko marar kwabo ba, talakan da baya da ko kwabo ba ta ƙyale shi ba. Ta cira sama ta ci faɗo, ta buge shaho ya faɗo, a ruwa ta farma faɗo, ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo ba ta ƙyale sari da kurkudu ba. Wai zai ce zai dawama, ka yi shekara 5, ka ƙara shekara 5, wallahi kar ku damu, su yi ta ƙara biyar biyar ɗin, ba wai suna haɗa kai ba, za su ƙara kansu 5, su ƙara ƙara wata 5, ba sai Allah ya ga dama ba. Ai mun ga aya a cikin ƙasar nan, ayar da muka gani a daidai lokacin marigayi General Abacha da Abiola da wani ne, ba karamar aya bace ba. Najeriya ta shiga rudin, ta ci gaba ko ba za ta ci gaba ba. Rikicin June 12 ya rincaɓe, an rasa ina za a, an ce sai an zarce, an ce kaza, an ce kaza. Sai Ubangiji ta'ala zo ya karɓi rayuwar General Abacha, Allah ji kansa, ya karɓi rayuwar Abiola, shi ma musulmi ne, Allah ji kansa. Shikenan ƙasar ta wuce kuma aka shiga wani sabon faifai na Najeriya. To shikenan sai ku ce sai kun wuce, ku wuce mu gani. Ma'ana sai ku ce ku kuke kasafin shekarun? Ku ne kuke kasafin shekarun kenan ma, ma'ana idan kun ga dama ku wuce, in kun ga dama ku sauka wani ya hau. Kada Allah sa ku sauka, ku ci gaba mu gani. Babu inda za ka yi. Thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Wallahi dole sai mun bar wannan wurin wani ya zo ya zauna, ko mun ki ko mun so. Dole limamin juma'an nan ya bar mimbarin nan wani ya hau wata rana. Dole mai tafsirin kujerar nan da mai jan bakin ya sauka, wani ne zai tafsirin, wani zai ja bakin. Dole a kowane gidan gwamnati wanda yake cike fita wani ya hau, ko ya ki ko ya so, ko a kusa ko a nesa. Kuma za a yi wa mutum hisabin me ya aikata a tsawon mulkin ka, me ka gudanar. Shine ya kamata ka yi lissafi, ba ka zarce ko kar ka zarce ba. Zamanin aya ta gaba malam.
نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Ubangiji ce walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, inda a ce mun saukar da wani littafi a kanka fi qirtasin a rubuce a cikin takarda, ita ce qirtas, jam'in ta qaratis, amma guda ɗaya qirtas. Falamasuhu bi aidihim, sai su zo su taɓa wannan takardar da hannu su ji eh wannan ita ce takardar da Allah ya saukar da Alqur'ani da kansa a ciki, ba wata wadda wani printing press ya je buga ba. Allah ne ya saukar da takardar saukakkiya daga sama, Qur'anin ma saukakke daga sama, haka takardar. Su kuma so su za su shafa da hannu su ji. La qala allazina kafaru, wallahi da waɗanda suka kafirta sun ce in hadha illa sihrun mubin, wannan sihiri ne. Inda manzon Allah za a saukar masa da wannan za su ce sihiri ne. Wa qalu, sun rinka cewa laula unzila alaihi malak, wai dan me ba a saukar da mala'ika a kansa ba, ya bi shi yana gaskata shi, idan yayi wa'azi mala'ika ce sadakata, kai gaskiya.
Sannan wai su yarda, wai shaidar cewa shi manzo ne daga Allah, su rinka yawo a kowane titi. Kawai wata rana a ga manzo Allah a wani titi cikin titunan Makka, malaika Jibril na bin shi, ko a kai shi wani titi cikin titunan Madina, malaika Jibril na bin shi, sai idan ya magana ya gaskata shi. Laula unzila alaihi malak, ko kuma a madadin ma a turo shi annabin, a ƙyale shi tunda shi bil adama ne, a turo mala'ika mana ya zo ya mana wa'azi. Sai Allah ya ce walau anzalna malakan, inda za a ce mun saukar da mala'ika, la qudiya al-amru, to da an halakar da mutane gaba ɗaya.
Na'am.
Malamai suka ce me wannan aya take nufi? Malamai suka ce abin da ayar take nufi, inda za a saukar da mala'ika ya zama annabi, tun da shi halittarsa ta sha bamban da mu yan adam, wani ganin mala'ika ma kawai sai ya mutu dan tsoro. Matukar zai zo a cikin siffarsa ta mala'ika ka gan shi zaka rikide, zaka ji tsoro. Aljani ma wani da ya ga aljani sai ya hauka, sai balantana mutum da ya ga mala'ika. Wani ya ga bera ya gudu, wani ya ga hawainiya ya gudu, balantana ya ga mala'ika. La qudiya al-amru, da an riga an zartar da al'amuran mutane, wa zai ga mala'ika kuma ya tsaya? Da haka akan turo mutum ne dan saboda ku ji daɗin fahimtar juna. Idan aka kawo mala'ika, sunnarsa shine ɗauke dutse gari kaza da gari ne kai shi gari kaza. Kai ko wannan sunnar a ce kai koyi da shi, ya zaka yi shi akan wannan sunnar? Yana da ƙarfin da kai baka da irin wannan ƙarfin, amma sai a turo maka annabi mutum mafifici cikin halittar Allah ya rinka yin irin ayyukan da kai ma ka iya yin irin su, dan bai ƙarfin aiki na bil adama ba, in ba fasa'is ke bantattun al'amura da Allah ya keɓance shi da su ba. Walau anzalna malakan, inda mun saukar da mala'ika, la qudiya al-amru, da an zartar da al'amarin mutane gaba ɗaya, sun malayu zaruna, kuma ba za a jira su ba, ba za a saurare su ba. Dan shi mala'ika in yi wa'azi ba a ji ba, to shikenan sai kife garin, yadda aka yi wa garin wato ainihin mutanen Annabi Lut alaihi salam. Walau ja'alnahu malakan, kuma inda mun sanya mala'ika ya zanto shine annabi, la ja'alnahu rajula, to da za mu buƙaci riƙe da halittar sa ya zanto bil adama, dan ku ji daɗin fahimtar sa, sai ya zanto mala'ika da siffar mutum. Wannan kuma idan mun yi haka, wala labasna alaihim ma yalbisun, to kuma da mun ƙara rikitar da su kan abin da suka rikitar wa kansu. Su da kansu sun ce sun haifar wa kansu rikici na ƙwaƙwalwa na ba sai da annabi tun da mutum ne. To sai suka ce a turo mala'ika, to ko dai ya zo a cikin siffarsa mutane su gan shi su gudu, ko kuma ya zo a cikin siffar bil adama, mala'ika da siffar mutum, to kuma nan za su ce ai wannan ma mutum ne. Kaga shine da labasna alaihim bal irin rikicin da suka haifar wa kansu, to ko mun ƙara haifar musu da shi kenan, tunda mun rikida halittar mala'ikan ya zanto mutum.
Na'am.
Sai Allah ya
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
ولقد استهزئ برسل من قبلك، حقيقة أن يوا waɗansu annabawa da suka shuɗe a baya izgili, wato su faɗi magana a mayar da maganar wasa, a riƙa musu dariya. An yi haka ga waɗansu annabawan baya. Fa haqa bil ladina sakhiru minhum, sai ya hau kan waɗanda suka riƙa izgili da annabawa din, ma kanu bihi yastahzi'un, sakamakon izgilin nasu. Mutanen annabi suka ce ya huɗu ma ji'tana bi bayyina wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik wa ma nahnu laka bimu'minin in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu. Kaga wannan izgili ne. Mutanen Nuhu suka ce ya Nuhu qad jadaltana fa akfarta jidalana fa atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Mutanen annabi Shu'aib suka ce ma nafqahu kathiran mimma taqul wa inna lanaraka fina da'ifa wa law la rahatuka larjamnak wa ma anta alaina bi'aziz. Dukkan waɗannan nau'ika ne na izgili da aka yi wa annabawan baya. Da haka kai ma mai wa'azi yau dole za a yi maka izgili. Ka faɗi magana wani ya mata dariya, ka faɗi magana wani ya buga tafi da kafa ce kai kyalin shi wannan ai shirme ne. Irin izgilin da kafirai suka rinƙa wa annabawan baya ke. Allah yakan kawo wannan dan ya lallashi zuciyar manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma ya zanto lallashi ga zukatan dukkan wani mai son ya kawo canji a cikin al'umma. Yan son kawo sauyi cikin masu wa'azi da zaratan masu da'awa da malamai na addinin musulunci, dole sai sun yi haƙuri duk abin da za a faɗa na izgili su jure.
Na'am.
Ubangiji ce kul siru fil ard, ce da su ku yi tafiya a ban kasa mana, sun manzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku duba ku ga yaya ƙarshen lamarin masu karyata ayoyin Allah ya zama, sun ji da daɗi ko ba su ji da daɗi ba. Ku tambayi labarin ƙarshen Fir'auna, ƙarshen Karuna da Hamana Da Adawa da Samudawa, ƙarshen Abu Jahal da Umayyah ibn Khalaf, duk yaya ƙarshen waɗannan ya zama? Qul liman ma fi samawati wal ard, ce da su wane ne yake mallakar abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa? Gaba ɗaya mallakar Allah. Tattalin arziki mallakar sa ne, da fetur da masana'antu mallakar sa ne. In kun bi shi sai ya ba albarkar kasuwa a hannunsa take, subhanahu wa ta'ala. Albarkar ƴaƴa a hannunsa take, ma'adanai dun nasu ne. Liman ma fi samawati wal ard, wa ke mallakar sammai da ƙasai da abin da ke cikin su? Kul, ka ce da su, lillahi, duk mallakar Allah ne shi kadai. Kataba ala nafsihi rahma, ya wajabta wa kansa sai ya ji kan bayi. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abu Hurairah, manzo Allah ke cewa tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai, ya rubuta akan al'arshin sa a wani littafi da ke wajen sa cewa inna rahmati sabaqat ghadabi, tausayina da jin kaina ya rinjaye fushina, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Adadin da zai ji kai na bayi yana da yawa idan an kwatanta da wanda zai wa azaba. Kuma kai kadai a matsayinka na bawa, sai kai aikin daidai sai baka lada 10, idan kai aikin barna sai baka zunubi ɗaya. Kaga jin kai ne wannan. Kai aikin daidai bai shafe ladan ba, idan kai aikin barna ya baka zunubi ɗaya, kuma in kai istighfari kuma ya shafe ma ɗaya. Kaga rahamar ke. Kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma la yajma'annakum ila yawm al-qiyamati la rayba fihi. Lalle Allah zai tattara ku zuwa ranar tashin kiyama, ranar da babu kokonto game da ita. Allazina khasiru anfusahum, lalle waɗanda suka tabar da kawunan su, fahum la yu'minun, da dai ba za su yi imani ba. Jama'a, sai mu tsaya nan gurin. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu gaskiya, ya ba mu iko, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Wanda har yanzu ba sa ba da ansa a kai shi. Muna da littattafai na koyon addini.